Sashen Hausa na BBC ke fatan kun waye gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa an tafka zazzafar muhawara tsakanin shugaba Joe Biden da abokin hamayyarsa Donald Trump gabanin zaɓen shugaban Amurka da ke karatowa. Yau ne za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a Iran bayan mutuwar tsohon shugaban ƙasar Ibrahim Ra'isi a wani hadarin jirgin sama. A Najeriya, yayin da damuna ke ƙara kankama a arewacin ƙasar, al'ummomin yankin birnin Gwari da ke jihar Kaduna sun bayyana damuwa game da ƙaruwar yawan hare-haren da 'yan bindiga ke kai musu suna hana su noma.
Kusan kullum sai an ɗauki mutane a cikin gonakinsu. Wannan abu ya ƙara ta'azzara fiye da yadda mai tunani yake tunani. In za a shiga aikin gona na sharan gona, mutanen da za su tsare ce sai an biya su.
A jamhuriyar Nijar ko haɗin gwiwar ƙungiyoyin farar hula na ƙasar ne suka ba wa gwamnatin mulkin soja shawara game da hanyoyin da ya kamata a bi domin shawo kan matsalolin tsaro.
A yi strategy wadda za ta sa al'umma ita da kanta ta shiga cikin wannan abu. Duk abin da za a yi in dai na kare al'umma ne, sai an yi shi da al'umma.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Muhawarar farko ta 'yan takarar shugaban Amurka tsakanin shugaba mai ci Joe Biden da wanda ya gada Donald Trump ta ƙare yayin da shugaba Joe Biden ya bayyana cikin alamun rudewa. Yana rawar murya yayin da a wasu lokutan ma yake kasa ƙarasa maganar da ya ɗauko. A muhawarar wadda CNN ta shirya, Mr. Trump ya yi ta zillewa tambayoyin da ake masa, musamman ma akan ko zai ɗauki alhakin karya doka da magoya bayansa suka yi a ranar 6 ga watan Janairun 2021, lokacin da 'yan majalisar dokoki ke tattara sakamako domin tabbatar da nasarar shugaba Joe Biden. Ya kuma yi ta furta kalaman da a zahiri ba haka suke ba. Alal misali, batun cewa wasu jihohi da jam'iyyar Democrat ke mulki na bayar da damar kashe jarirai bayan haihuwa.
President Biden has branded Mr. Trump a threat to American
Wakilin BBC ya ce shugaba Joe Biden ya bayyana Donald Trump a matsayin barazana ga dimokuraɗiyya. Mutanen biyu sun kuma yi ta musayar baƙaƙen maganganu a tsakaninsu. Binciken wasu kafafen yada labarai na nuna akwai kishin-kishin ɗin yiwuwar wasu 'yan jam'iyyar Democrat suna ƙoƙarin ganin an sauya ɗan takara. Shugaban Bolivia Luis Arce ya musanta cewa yana da hannu ko wata masaniya game da yunkurin kifar da gwamnatinsa da tsohon hafsan sojin ƙasar Juan Jose Zuniga ya jagoranta ranar Laraba. Shugaba Arce ya ce Janar Zuniga gaban kansa ya yi. Jim kaɗan kafin a kama shi, Janar Zuniga ya shaida wa manema labarai cewa shugaba Arce ne ya umarce shi ya tayar da tarzoma, yana mai cewa yana son ƙara ƙarfin ikonsa. Ba a san takamaiman dalilan Janar Zuniga ba. A farkon makon nan ne dai aka kore shi daga mukaminsa bayan da ya ce ba zai bar tsohon shugaban ƙasar mai sassaucin ra'ayi Evo Morales ya sake ɗarewa shugabancin ƙasar ba. Shugabannin ƙasashen Turai sun ce an jingine batun shigar da ƙasar Georgia cikin ƙungiyar tarayyar Turai sakamakon amincewa da wata dokar hana katsalandan ɗin ƙasashen waje mai cike da cece-kuce da ƙasar ta yi. Taron da aka yi a Brussels ya yi kira ga gwamnatin Georgia ta yi watsi da wannan doka wadda masu suka ke cewa ta gurgunta dimokuraɗiyya da 'yancin ɗan adam a ƙasar. Taron na shugabannin EU ya kuma tabbatar da shugabancin zababbun shugabannin ƙungiyar da aka zaɓa. Shugabar ƙungiyar mai ci Ursula von der Leyen za ta sake komawa a karo na biyu, kana an zaɓi Antonio Costa na Portugal a matsayin shugaban majalisar Turan. Kuma Prime Minister Estonia mai sassaucin ra'ayi Kaja Kallas zai kasance babban jami'in diplomasiyyar ƙungiyar ta EU. Kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yau ne za a gudanar da wato zaɓen shugaban ƙasa a Iran bayan mutuwar tsohon shugaban ƙasar Ibrahim Ra'isi a wani hatsarin jirgin sama mai saukar ungulu a watan jiya. Jagoran juyin juya halin musulunci na Iran ɗin Ayatollah Ali Khamenei ya yi kira ga jama'a da su yi fitar farin dango yayin da ake tunanin ba za a fita ba.
Akwai 'yan takara huɗu, ciki har da wanda ake kallo a matsayin mai ra'ayin kawo sauyi, Masoud Pezeshkian.
His inclusion could help boost turnout, which is seen as a key
Wakiliyar BBC ta ce sanya sunansa na iya sawa a samu fitar masu kada ƙuri'a, sannan abu ne da zai sa a sake amincewa da ƙasar Iran. Sauran su ne kakakin majalisar dokokin ƙasar Muhammad Bagher da tsohon mai shiga tsakani na nukiliyar ƙasar Sa'id Jalili da kuma wani malami Mustapha Mahmudi. A Mongolia ma an buɗe rumfunan zaɓe a zaɓen 'yan majalisar dokokin ƙasar da za a yi, waɗanda shi ne zaɓe na farko tun bayan sauya kundin tsarin mulkin ƙasar a bara, wanda ya haɗa da buƙatar kashi 30% na 'yan takara su kasance mata a dukkan jam'iyyu. An kuma haramta shan barasa a babban birnin ƙasar Ulaanbaatar har zuwa ranar Asabar. Za a buɗe rumfunan zaɓe tsawon sa'o'i 15, kuma ana sa ran sanar da sakamakon jim kaɗan bayan rufe rumfunan, sabida tsarin da aka tanada na ƙirga ƙuri'a kai tsaye. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai a gyara zama don shan rahotanni, inda kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, muhawarar farko ta 'yan takarar shugabancin Amurka tsakanin shugaba mai ci Joe Biden da wanda ya gada Donald Trump ta kare, a yayin da shugaba Biden ya bayyana cikin alamun rudewa, yana rawar murya, yayin da a wasu lokutan ma yake kasa karasa maganar da ya ɗauko. A muhawarar wadda gidan talabijin na CNN ya shirya, Mr. Trump ya yi ta zillewa tambayoyin da ake masa, musamman ma akan ko zai ɗauki alhakin karya doka da magoya bayansa suka yi ranar 6 ga watan Janairu. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
A yayin muhawarar 'yan takarar shugabancin na Amurka da ya gudana, Mr. Trump ya kaurace wa tambayar ko yana da hannu a batun karya doka da aka samu a ranar 6 ga watan Janairun shekara ta 2021 a lokacin da magoya bayansa suka kai wani hari majalisar ƙasar. Haka kuma ya yi magana ba tare da bayar da wasu kwararan hujjoji ba na zargin cewar akwai jihohi da jam'iyyar Democrat ke mulki a Amurka da ake halaka jarirai bayan haihuwarsu. 'Yan takarar biyu sun yi ta musayar zafafan kalamai. A 'yan muhawarar 'yan takarar shugaban ƙasar na Amurka, an tambayi Trump ko zai amince da bukatun Putin wajen kawo ƙarshen yaƙin da yake da Ukraine, sai Trump ya kada bakinsa da cewar:
It should have never happened. I will have that war settled between Putin and Zelensky.
Ko kaɗan bai kamata a ce hakan ya faru ba. Zan tabbatar da na daidaita tsakanin Putin da Zelensky kafin na karɓi rantsuwa a ranar 20 ga watan Janairu mai zuwa. Zan kawo ƙarshen wannan yaƙi da ake yi. Ana kashe mutane ba ƙaƙƙautawa, kuma zan samar da daidaito cikin hanzari kafin ma na shiga ofishin shugaban ƙasa. Haka zalika shi ma ɗan takarar shugaban ƙasar na Amurka na jam'iyyar Democrat, shugaban ƙasar Joe Biden, ya bayyana Trump a matsayin wanda kotu ta kama da babban laifi.
The only person on this stage is a convicted felon is the man I'm looking at right now.
Mutumin da ke tsaye kan wannan dandamali kotu ta same shi da aikata babban laifi, kuma abin da yake faɗa a nan ko kaɗan babu gaskiya a cikinsa. Abin da yake na gaskiya shine babu wani yunkuri na dakatar da abin da ya faru a Capitol Hill, kuma dukkan mutanen da ya kamata a ce an hukunta babu wanda aka hukunta. Sai dai wani fashin baki da ake ta yi a kafafen yada labarai ana ta jefa ayar tambayar kan cewar ko jam'iyyar Democrat za ta iya sauya ɗan takararta na shugaban ƙasa don yin gyara a matakin ƙarshe.
To a gaida Khalifa Shehu Dokaji da wannan rahoto da ya haɗa mana. To idan muka je Najeriya, yayin da damuna ke ƙara kankama a arewacin ƙasar, al'ummomin yankin Birnin Gwari da ke jihar Kaduna sun bayyana damuwa game da ƙaruwar yawan hare-haren da 'yan bindiga ke kaiwa garuruwan yankin. Har ma ana fargabar a bana da wuya manoman yankin su sami yin ayyukan noma. Al'amarin da ake ganin zai ƙara munana matsalar ƙarancin abinci da yanzu haka ake fama da ita a ilahirin ƙasar. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoto.
A yanzu dai jama'ar garuruwa da dama suna murna damina ta sauko, amma kuma wannan murna na neman komawa ciki a yankin Birnin Gwari na jihar Kaduna, sakamakon yadda hare-haren 'yan bindiga ta ƙara haddasa fargaba da tashin hankali, a cewar wani manomi da ke yankin.
Musamman a ɗan cikin sati 2n nan da suka shigo, wannan hare-hare na 'yan ta'addan nan ya ƙaru fiye da yadda ba a tunani. Kusan kullum sai an ɗauki mutane a cikin gonakinsu a kan hanya a haka ƙauyaku nan Randagi, Kakangi, nan wajajen Dagara, wajajen Bugai, wajajen Rema, kusan kullum 'yan ta'addan nan sai sun kawo hare-hare a wannan ƙauyaku. Wannan abu ya ƙara ta'azzara fiye da yadda duk yadda mai tunani yake tunani.
A baya dai jama'ar garuruwan na yankin Birnin Gwari sun sha yin sulhu tare da kulle yarjejeniya da 'yan bindigan don dai a samu damar yin noma, amma nan ma ba a kwashe tuwon da mara, a cewar manomin yankin.
Duk wani ƙauye da ka sani da 'yan ta'addan nan suke kai hari, ba wani ƙauye da bai taɓa yin sulhu da waɗannan mutanen ba. Na farko, in za a shiga aikin gona na sharan gona, mutanen da za su tsare su ce sai an biya su sannan za a fara a biya. A hakan kuma ba zai hana in ga wani za su ci karo shi akan hanya ko a gonan kuma su ɗauke shi ba, kuma sai an biya kuɗi. In an zo za a fara shuka, su ce shi ma sai an biya kuɗi. Hakan mutanen ƙauyakun nan za su haɗa kuɗi su biya, kuma shi ma ba zai hana su ƙara ɗaukan mutane ba. In an zo za a je a yi zubin taki, gona ta fara girma, an zo za a yi zubin taki, sai an biya su kuɗi iri kaza. Haka abin zai kasance har ƙarshen damuna, ka ga an zo ɗiban amfanin gona wurin girbi, al'amarin ya gagara. To wannan ya jawo gaskiya mutane da suke kallon wannan sulhu da ake yi bai da wani amfani.
To yanzu ya makoma harkar noma a damina bana kenan?
To gaskiya ba mu san yadda halin al'amarin zai kasance ba. Ga kayan aikin gona sun yi tsada, taki 40,000 da wani abu, goran feshi da za ka siya 2,000 yanzu ka ji 5,000, abubuwan sun tsawwala sosai. Manoman da za su yi noma bana, a irin yadda dai al'amarin ke tafiya, da ƙyar iya samun kashi 35 da za su iya shiga gonakin su yi aiki, in dai ba wani taimako da agaji aka samu akan wannan al'amari ba.
Gwamnatin jihar Kaduna dai tana sane da wannan hali da jama'ar na yankin Birnin Gwari ke ciki, kuma bata yi kwance da sirdi ba, in ji Samuel Aruwan, kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar.
Lallai lallai gwamnati da jami'an tsaro muna nan muna iya bakin ƙoƙarinmu, kuma ana nan ana ta fafatawa.
Yankin na Birnin Gwari dai tamfar wani babban ɗan yatsa ne a harkar noma, wanda galibi aka yi ittifaki cewa yana sahun gaba wajen samar da kayan amfanin gona na ci da na sayarwa masu ɗimbin yawa, ba wai ga jama'ar gida Najeriya kaɗai ba, har ma da ƙasashen ƙetare. Al'amarin da matsalar tsaro ke ta zaizayewa shekara da shekaru. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To idan ba ku manta ba dai, wannan matsala ta tsaro a Najeriya ta sa gwamnonin jihohin arewa maso yammacin ƙasar gudanar da wani taro a jihar Katsina domin lalubo bakin zaren warware wannan matsala. To amma duk da haka wasu na ganin da sauran rina a kaba.
Kamar za a yi tuya a manta da albasa, maganar yadda za a yi da 'yan gudun hijira na cikin Najeriya da kuma na wajen Najeriya. Wannan ba a batunsa. Mutane da dama idan suna maganganu a kan rashin harkar tsaro ba sa maganar 'yan gudun hijira. Duk inda aka sami yaƙi da fitar da mutane daga mahallinsu, garuruwansu da shiyoyinsu, suka bazama suka fita wasu ƙasashen, ana musu tanadi yadda za a tsugunar da su dindindin, ba wai sai a garuruwansu ma na ainihi ba.
To sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi don jin ƙarin bayani, amma yanzu bari mu je jamhuriyar Nijar, can ma kan abin da ya shafi batun tsaron. Inda haɗin gwiwar ƙungiyoyin farar hula na Rodad da ke fafutukar kare haƙƙin ɗan adam ta ce ta fitar da wato ita ce ta fitar da sanarwa kan halin da Nijar kin ke ciki kan abin da ya shafi tsaro, inda ta ba da shawarwari ga gwamnatin mulkin soja da haɗin gwiwar ƙungiyoyin ke ganin za su taimaka wajen kawo ƙarshen wannan matsala. Akan abin da ya shafi takun sakar da ke tsakanin ƙasashen Nijar da Benin. Rudad ɗin ta yaba da yunkurin tsofaffin shugabannin Benin na shiga tsakani domin warware wannan takaddama cikin ruwan sanyi. Ga rahoton Cima Ila Yusufu.
Duba da yadda lamarin tsaro ke ci gaba da taɓarɓarewa duk da gagarumin ƙoƙarin da gwamnatin mulkin sojan Nijar kin ke cewa tana yi. Duba kuma da yadda ake samun yawan mace-mace, ɓacewar mutane da kuma waɗanda ake yin garkuwa da su a 'yan kwanakin nan ne. Haɗin gwiwar ƙungiyoyin na Rodad ko baya ga mika saƙon ta'aziyya ga iyalan waɗanda abin ya shafa da kuma sojoji tare da tabbatar musu da goyon bayan Rodad. Haɗin gwiwar ya bayyana jerin wasu shawarwari da yake ganin bin su zai ba da damar murƙushe wannan matsala ta hare-hare da ke ƙara ta gayyar wannan ƙasa. To ko waɗanne shawarwari ne? Lawal Tsayyabu da aka fi sani da TSA shine shugaban haɗin gwiwar ƙungiyoyin na Rodad ya bayyana mana su kamar haka.
Ƙannenmu da ɗiyanmu wa'anda kenan suke fafataka da 'yan sunkuru da jihadist, a kama musu kuma a ba su kayan aiki, kuma a yi strategy wadda za ta sa al'umma ita da kanta ta.
Da shiga cikin wannan abu. Duk abin da za a yi in dai na kare al'umma ne, sai an yi shi da al'umma. Soji shi ɗaya, makamai su ɗaya ba su iya kare al'umma. Shi ne muka ce ma cigabannin soji waɗanda ke riƙon ƙwarya su diba su gani a yi zama na ƙasa wanda za a tunawa da hanyoyin da ya kamata a bi domin a murƙushe wannan annoba da ta yi yawa cikin ƙasar Nijar.
Sanarwar ta kuma ci gaba tana cewa Rodad na daga cikin ƙungiyoyi masu zaman kansu da suka ba da gudunmawa wajen neman ganin an warware matsalar diflomasiyya da ke tsakanin ƙasashen Nijar da Benin cikin ruwan sanyi da kuma nufin samun kwanciyar hankali ta hanyar tattaunawa ta gaskiya tsakanin ƙasashen biyu.
Mu ƙungiyoyi ne masu son kwancin hankali, masu son lumana, kuma masu son su kiyaye da haƙƙin ɗan adam a kullum yaushe, a kullum yoma. Rikicin da ake na ana yi tsakanin Benin da Niger, mun kira mun ce mutane a sa ruwan sanyi don saboda duk abin da za a yi dole sai an dawo ga tebur na shawara. Sai an dawo ga tebur na shawara. Wai shi aikin ƙasa al'umma ce ake ma. E, in al'umma ce ake ma kenan dole sai an zamna an ganar da juna. Kuma muna fatan wannan tahiya wadda aka ɗauko ta a samu lumana da kwancin hankali ta ɗore.
Daga ƙarshe sanarwar ta yaba da yadda aka samu shiga tsakani daga tsoffin shugabannin ƙasar Benin waɗanda suka yi tattaki don ganawa da manyan hukumomin riƙon ƙwarya na Nijar, ciki har da shugaban CNSP Janar Abdurrahman Tchiani. Wannan tawagar ta kuma gana da tsoffin shugabannin ƙasar Nijar da suka haɗa da Mamman Usman da Salou Djibo.
To a gaida Cimaila Yusufu da wannan rahoto da ta haɗa mana. A jamhuriyar Nijar ɗin yanzu agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura minti 14, haka abin yake a Najeriya. Ni ne Imam Saleh daga nan sashen Hausa na BBC. To tun farkon shirin kun ji cewa an tafka muhawara tsakanin masu neman takarar shugabancin Amurka, shugaba Joe Biden da kuma Donald Trump. To madalla. Matakin da ƙungiyar 'yan kasuwar man fetur ta ɗauka a jihar Adamawan Najeriya na hana fasakorin man zuwa ƙasar Kamaru ya haifar da cikas wurin gudanar da harkokin jigilar kayan haja tsakanin ƙasashen biyu. Bisa ga dukkan alamu dai tarin jama'a da wato da ke waɗannan ƙasashe ba su yi maraba da wannan mataki ba. Ganin cewa akasarin al'ummar arewacin Kamaru sun dogara ne da man fetur ɗin Najeriya wurin tafiyar da harkokinsu. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana.
Yaƙi da hana fasaƙaurin man fetur zuwa ƙasashen waje, musamman ma Kamaru, da hukumomi daga jihar Adamawan Najeriya suka yi, ya samu sakamako mara inganci akan harkokin safara da jigilar kayan haja tsakanin Jimeta a Najeriya da Garwa a Kamaru. Ya zanto a yanzu haka ko ka wannan matakin ake yi daga ɓangarorin biyu. Adamu Mamman Masta PRP daga Jimeta cewa yake yi.
Wannan abubuwan da ya faru ya dakatar da mu, ba mu samu man fetur ba, ya hana mu jiragen mu su tashi su tafi Kamaru. Wanda suke da lodi ma ba su iya su yi lodi ba saboda ba mai. Wanda kuma za su ɗauko kaya a Kamaru su kawo, kamar auduga da ake yin mai da shi, ana kaiwa Kano, ana kaiwa Kaduna, ana kaiwa Lagos. Wannan duka ba su samu tafiya ba sakamakon wannan abubuwan da ya faru.
Hakan nan su ma masu harkar sayar da mai da masu dakon shi daga Jimeta zuwa Garwa, kuka iri ɗaya suke yi tare da fatan ganin wannan lamarin ya samu kyautatuwa.
Sunana Sani daga Kanshinuwa. Sai mun ɗauko mai muna zuwa Aduwan su kama a hanya. Gaskiya muna cikin kunci, muna cikin wani yanayi na rayuwa. Kuma ga iyali, mutum zai yi cefene. To abun sai dai Allah ya sauwaƙa mana, ya kamata a duba magana.
Sunana Abubakar wanda aka fi sani da Yaya. Masu baburan da dama masu shigowa da mai ba sa shigowa, sun ce kwastam suna kama su a hanya. To har ga Allah, in dai mai baya shigowa ta Najeriya kamar nan Garwa, gaskiya babu harkoki, harkar sufuri sakan zamanto wani iri. Don haka ya kamata a duba lamarin a ganin, saboda Najeriya da Kamaru, ko in ce Najeriya da nan Garwa, baki da hanci ne, duk ɗaya ne. Dole kasuwanci ya gudana, in ba haka ba rayuwar da ta zama idan mutum yau ya fito bai samu ba, kaga za a shiga wani irin hali.
Birnin Garwa a Kamaru ya fi kusa da Jimeta a Najeriya fiye da sauran birane makwabtan Garwa kamar Ngaoundéré da Marwa. Idan kuma Yawunde aka nufa, wannan tafiyar kwana ne da rabin yini idan ta ƙasa ne. Lamarin da ya sa kenan wasu jama'a suke wayan gari a Garwa, su yini a Jimeta, su dawo Garwa su kwana. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Makkatul Mukarrama a mulukiyar Saudiya.
To yanzu kuma bari mu sake komawa Najeriya, inda 'yan majalisar dokokin jihar Sokoto na jam'iyyar hamayya ta PDP suka bayyana dokar gyaran fuska ga ɓangaren masarautu da ta shafi ragewa mai alfarma sarkin musulmi ƙarfin iko na damar naɗa dagatai da hakimai a matsayin wani abu na siyasa. Honorable Habibu Halilu Modaci ɗan majalisar dokokin jihar Sokoto ne mai wakiltar ƙaramar hukumar Sabon Birni, kuma ya shaidawa Zubairu Ahmad cewa babu wani dalili takamaimai na yin wannan sauyi in ban da siyasa.
Doka ce muka fahimta mai kawa biyu. Na farko dai tana buƙata a canza a tenuwa na shugabannin ƙananan hukumomi. Amma inda muke ganin muke da korafi shine ga wannan doka wadda ta shahi masarauta ta jihar Sokoto, wato Sultanate Council.
Wani korafi ne kuke da ita game da wannan doka?
To korafin da muke da shi wato shine kamar yadda ka sani, dokan nan tun 2001 take.
2001.
Lokacin da Bafarawa ya yi ta, tana da tanade-tanade da yawa. Ita ce ake cema Consolidated Local Government Law. To bayan da magatakarda ya shigo 2007, ya ga akwai 'yan gyare-gyaren da ya kamata ya shigo na yadda za a kai kashin kuɗin ƙananan hukumomi da sauran tanade-tanaden wannan doka ta bayar ga wannan lokaci, sai ya nemi majalisar dokoki ta wannan lokaci ta yi gyara a kai ta dace da yanayin wannan lokaci.
Kamar kuna ganin wannan a matsayin wani abu wanda a wurin ku bai muku daidai ba?
Ai shine nake gaya maka, lokacin da magatakarda ya gyara wannan doka ya ba sarki dama ya yi wannan, tun wannan lokaci ake aiwatar da wannan doka cikin nasara, babu wani tsegumi, har lokacin gwamna Aminu Waziri Tambuwal, shi ma yi shekara 8 ana aiwatar da wannan doka, babu matsala, ba a sami matsaloli ko ina ba, kuma ba a sami kuka ko ina ba don canza wannan doka.
Shin kamar wannan doka da su 'yan majalisa suka fito da ita, sun yi bayani dalla-dalla cewa akwai dalilin da yasa suka yi ƙoƙarin canza ta?
Ai idan gwamna ya kawo doka a majalisa, ille dai ya faɗi cewa kawai yana son canza doka, amma babu wani bayani da ya nuna mana cewa yana buƙata saboda dalilin doka ba ta aiki ko dalilin wani abu da aka ganin dokar tana da shi. To wannan shine mun ka ga tunda dai doka na aiki lahiya lau a jihar Sokoto, sarkin musulmi bai ga lokacin da yana aiwatar da dokan nan babu matsala, bai taɓa yi ma kowa complain ba. Gwamnatin tocin da sun ka gabata har sun ka kare, dokan nan tana aiki lafiya lau, ana zanne lafiya, ba wata matsala. Dawowa da ita yanzu a ce a canza ta, a kawo wani salon da za a cewa sarkin musulmi idan ya zaɓo mutane sai gwamna ya amince, shi ne gwamna shi adda ikon ya zaɓi mutanen da za a naɗa a matsayin district head da village heads a masarautarsu. Kaga wani abu ne kamar ita majalisar sarki an nakasa ayyukanta, wanda shi ɗaya ne aikin da aka ganin tsarin mulki ya basu.
Wani kallo kuke ma wannan doka kenan?
To yanzu dai ita da wannan doka an riga an kawo ta a majalisar dokoki, an yi mata karatu na farko, an yi mata karatu na biyu, an gabatar da ita ga kwamitin ƙananan hukumomi. Wannan kwamiti zai kira taro na jin ra'ayin jama'a na jihar Sokoto gaba ɗaya yadda za a gudanar da ita, na ganin wannan doka ta kasance wa da mutanen jihar Sokoto kasanta. Da zaran dai doka tana lahiya lau, ba wani dalili da za a cewa an jawo ta kuma an nemi a gyara, ba wani dalili. To wannan kaga ya kawo a tambaya ga mutanen jihar Sokoto.
Honorable Habibu Halilu kenan, dan majalisar dokokin jihar Sokoto. To daga majalisar dokokin jihar Sokoto yanzu kuma bari mu je ga majalisar dattawan Najeriya, inda ta bayyana dalilanta na amincewa da buƙatar ɓangaren zartarwa na tsawaita wa'adin aiwatar da kasafin kuɗi na 2023 da kuma kware-kwaryar kasafin kuɗi na 2024 daga 30 ga watan Yuni zuwa watan Disamban bana, buƙatar da ta haifar da zazzafar muhawara a majalisun.
Batun sayan sabbin jirage ga shugaban ƙasa na cikin batutuwan da suka ja hankalin 'yan Najeriya, kuma a hirarsa da Abdu Halilu, Sanata Ali Ndume ya ce zai kalubalanci matakin muddin aka gabatar da wannan kuduri a gaban majalisa, to amma ya fara ne da yin bayani akan kasafin kuɗin.
Fadar shugaban kasa sun kawo mana kukan cewa har yanzu ba a gama aiwatar da abin da yake cikin kasafin kuɗin ba, suna neman a ƙara lokaci zuwa ƙarshen wannan shekara. Muka ba su daman a ci gaba da aiwatar da abun da capital da yake cikin kasafin kuɗin da muka riga muka amince da shi, kuma shi shugaban kasa ya sa hannu a kai, da kuma kurakurai da aka kawo wanda shi ma aka sa hannu a kai.
Amma an ce an tauka muhawara mai tsawo, kama me ya kawo saɓani aka wannan muhawara da ta ɗauki dogon lokaci?
Wato fahimta ne muka yi ƙoƙarin mu samu a tsakanin juna. Wayansu sanatoci sun yi kwarafi kanana akan cewa me yasa har yanzu wannan abun ya ɗau lokaci ba a yi ba. To aikin gwamnati akwai ka'ida, ko ma meye ne ya hana dai. Damuwanmu shine abubuwan da suke cikin kasafin kuɗin ya kamata a tabbatar cewa an ƙarasar da su. In an ce an rufe yau, to kamar gini ne an ce an bada contract. Contractor ya aiki kamar ya je har ya buga kwano, amma har yanzu saura ba a yi plaster ba, ba a yi fenti ba. In ka ce ka rufe, to kaga aikin ya tsaya kenan. Sai an jira wani shekara an yi sabon kasafin kuɗi, sa'annan a sake yin sabon magana. Haka shine matsala ne. So gara a bari a ce a ci gaba a karasar da wannan aiki. Ko yanzu ma kasafin kuɗi na 2024 ɗin ba a fara aiwatar da shi ba, bisa dalilai musamman cewa dole sai an bi ka'ida, kuma ka'ida nan yakan ɗauki lokaci.
To suna kamar wannan tsawaita lokaci da kuka yi kan ba a yi la'akari ba da yanayin da al'umma ke ciki na gaggautan ayyuka.
An yi la'akari da haka, shi yasa mai ya kawo ƙarin lokaci din. In ba don an yi la'akari da halin da mutane suke ciki ba, sai mu ce a dakatar haka. In an dakatar haka, za a cutar da wanda ake musu aiki din, wanda har ya kai ga talakan Najeriya.
To ina buƙatar magana sayan jirgi na shugaban kasa suna cikin wannan abu da kuka kara?
Shi maganan sayan jirgi na shugaban kasa din ma kwata-kwata ba wanda ya aminta maganan sayan jirgin shugaban kasa a cikin tattaunawan da muka yi yau gaba ɗaya. Babu wanda ya kawo maganan, ko maganan ma babu.
Ganin cewa ba a kawo wannan magana ta sayan sabon jirgi na shugaban kasa ba, idan aka kawo ta cikin kware-kware kasafi da za a zo muku a nan gaba, ya lamarin zai kasance?
Ni zan iya maganan kaina ne kawai. A yanzu halin da ake ciki a Najeriya, ni ba zan goyi baya a kawo maganan wai a sayi sabon jirgi ma shugaban kasa ko kuma koma waye ba a yanayin da muke ciki. Amma kamar yadda na ce maka, ni wannan ra'ayina ne a zaman Sanata Muhammad Ali Ndume da nake wakiltan kudancin Borno. Idan an kawo maganan majalisa, wannan murya na ba zai canja ba akan cewa wannan ba lokaci bane da za a sayi jirgi ko kuma za a sayi wani abu wanda ba necessity ba, wanda yake cikin bukatan 'yan Najeriya ba.
Sanata Ali Ndume kenan, dan majalisar dattawan Najeriya. Sai kuma labarin wasanni tare da Umar Mika'il.
Hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ta baiwa jamhuriyar Nijar maki 3 a wasan neman shiga gasar kofin duniya ta 2026 da ƙasar Congo, wanda aka ɗaga a watan nan. Congo ta ƙi zuwa birnin Kinshasa na makwabciyar da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo domin buga wasan, bayan FIFA ta ce filin wasansu da ke birnin Brazzaville ba zai iya karɓar bakuncin wasan ba. Nijar ta je Kinshasa amma ta tarar da filin wasa fa yau, abin da ya sa FIFA ta ba ta makin ta 3 da kuma ƙwallo bayyana a ranar Laraba. Hakan ya sa ta koma matsayi na biyu a teburin rukuni na biyar da maki 6 a ƙasar Morocco ta ɗaya. Ƙungiyoyin da suka ƙare a mataki na ɗaya daga kowane rukuni guda tara ne kawai za su samu gurbin zuwa gasar, wadda ƙasashen Amurka da Mexico da Canada za su karɓi bakunci. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Turai UEFA ta tabbatar da jadawalin ƙasashen da za su ci gaba da fafatawa a zagaye na biyu na gasar Euro 2024. Sai a ranar Asabar ne za a fara wasannin zagayen sili ɗaya kwalan, inda mai masaukin baki Jamus za ta ɓarje gumi da Denmark, Switzerland kuma ta fafata da Italiya, Ingila ta fafata da Slovakia, sai kuma Spaniya wadda za ta ɓarje gumi da Georgia, Faransa ta fafata da Belgium, Portugal da Slovenia, Romania da Netherlands, sai kuma wasan Austria da Turkiyya.
Dan wasan bayan Ingila Marc Guehi ya ce dukkan 'yan wasan tawagar ta Three Lions na goyon bayan kocin su Gareth Southgate yayin da suke shirin fafatawa a zagaye na biyu na gasar ta Euro 2024. Tawagar ta Ingila ta sha ihu daga magoya baya bayan tashi babu ci a wasansu da Slovenia ranar Talata, tare da jajjefawa koci Southgate kofuna, duk da cewa ita ce ta jagoranci rukunin na uku da maki 5. Daga ƙarshe kuma, gwarzuwar gasar guje-guje da tsalle-tsalle ta Olympics Elaine Thompson Herah ba za ta shiga gasar da za a fara a wata mai zuwa ba saboda rauni.
To a gaida Umar Mika'il. Masu haro, Dokaji da ya haɗa shi da Lawan Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti, Imam Sale ke cewa mu haɗa a hantsi nan da minti 30 daga nan sashen Hausa na BBC.